Wannan matsala ta cushe a budget abu ne wanda aka faro shi tun can baya. Musamman don mu takaita ma, za ka tuna cewar lokacin Goodluck Jonathan nan ne abin ya fito karara, ake ta magana cewar 'yan majalisa sun yi cushe a kasafin kuɗi. Da aka zo Muhammadu Buhari, da farko lokacin da yake kamfen ya ce ya ji wani abu wai budget padding, cushe ga menene kasafin kuɗi. Shi Muhammadu Buhari kenan ya ce bai ma san ma'anarta ba. Amma a shekaru 8 da ya yi, da ya budget so bakwai, a kowane shekara sai an yi abin da ake kira budget padding. To shi budget padding ɗin nan wani rukuni ne na cuta wanda 'yan majalisa alhakinsu ne su gyara, amma saboda amfanuwa da suke da irin wannan cushe ko kuma almundahana ko kuma barnar kuɗi na gwamnati, sai su ma suka ƙarfafa ta hanyar shigar da wasu kuɗaɗe waɗanda ko shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman bai ba da su ba, amma majalisar ƙasa ko majalisar jiha ko majalisar ƙaramar hukuma sai ta sakaya shi cikin wani aiki don ya zama cewar wannan kuɗin su za su yi amfani da shi, tunda shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman zai sa hannu a kai. Ka gane ko? To na kwana-kwanan nan abin da ya faru shine 'yan majalisa suna kukan cewar akwai wani kuɗi da ake masu wanda ake kira constituency allowance, wanda kuma kamar a tsarin tafiya kamar an ɗan katse ko an rage ƙarfinsa. To kwanan nan sai aka yi budget na 2026, sai aka tarar da cewar a wani yanki, a wani ma'aikata da ake kira Budget and National Planning, sai aka ga an sanya kuɗin da ya kai biliyan 12.8 a kan cewar wannan kuɗi ne na wannan ma'aikata. To a Najeriya kuma wannan ma'aikata ita ce take da mafi ƙarancin ma'aikata, don ma'aikatanta ba sa ma wasu jihohi. In ma suna nan, za ka iske ofishinsu bai kai uku ba. Don haka in ka tattara su gaba ɗaya a Najeriya, ba su da yawa. To sai ake cewa me yasa aka karkatar da irin wannan kuɗi mai yawa, wanda kuɗi ne da ya fi ƙarfin kasafin da aka yi ma sojin Najeriya wajen kawo ko dawo da tsaro a Najeriya? Me yasa wannan kuɗin ya fi kuɗin da aka yi kasafi ma ma'aikatan noma ta Najeriya? Me yasa kuɗin ya fi ƙarfin kuɗin da aka yi kasafi na ma'aikatar ilimi ta Najeriya? Me yasa kuɗin ya fi na ma'aikatar kiwon lafiya, bayan waɗannan ma'aikatansu 'yan kaɗan ne? To shine ake zargin cewar wannan kuɗin lalle an yi cushe ne saboda wasu su zo su karkatar da kuɗin zuwa gare su. Kuma abin ya tabbata, saboda abin da aka ji shine 'yan majalisan a cikin bajet ɗin wai har sun ma furta a rubuce a cikin tsarin da za a tafiyar cewar wai akwai cikin bajet ɗin mu fa, wai akwai kuɗaɗen da za a ware ma masallatai. Don Allah ka ji fa, wai Najeriya nan wai akwai kuɗaɗen da za a ware ma church church a cikin budget. To wai don Allah, yaushe addini ya zama ministry a Najeriya? In akwai Ministry of Religious Affairs,
Masallatan ko coci ko ai ko yaki ne?
Aikin gwamnati ne wannan? Saboda Allah, aikin gwamnati ne? Yaushe ginin masallaci ko coci ya zama aikin gwamnati? Wannan kuma suna son su cusa wani fitina ne ga 'yan Najeriya, saboda wallahi in aka ci gaba da haka, wata rana za a samu shugaban da zai ce masallatai kawai za a gina, aƙidarsa ba ta yadda a gina church ba. Za a zo kuma a sake samun wani shugaban ƙasa da zai ce church kawai za a gina, saboda addininsa ba ta yadda ya gina masallaci ba. To in aka samu wannan, me kake ganin zai faru da 'yan ƙasan?
To wannan abin da ake magana, ga asibitoci ne, ga makarantu na ana ba mu da su, ga makarantu da yawa ba ku.
To yanzu dan Allah, ko rashin tsaron nan bai ishe mu matsala ba? Ka ga matsalar nan da kake faɗa na makaranta, ka kalli almajirai, ka ga yadda almajirai yanzu suka zama abin da Bature yake kira eyesore ga kowane ɗan ƙasa. Har waɗanda suke da makarantun tsangaya, wallahi sun san waɗannan almajiran kamar za su fi ƙarfin yinmu ne. Amma wai aka ce a'a.
Kuma shi ma wannan hukuma ta almajirai, ka san an yi cushe?
Shi ma?
Wai wannan hukumar fa wai ta gina hanyoyi a jihar Ogun maimakon gina makaranta ma almajirai ko ba su abinci.
Ya gina ma almajirai ne titina ko kuma?
To ai abin da ba a gane ba kenan, amma an sanar. Kuma in za a gina, misali a ce titi ne kawai da almajirai za su bi, don Allah ba Borno ko Kano ya kamata a yi ba ko Katsina? Nan ne ake da explosion na almajirai, ko ma kwanan nan a ce jihar Kaduna. To amma yadda shugabanni suke tafiyar da Najeriya, abin suna yin shi a ɓoye kuma bai da kyau. Akwai buƙatan su tattali arzikin ƙasa don ci gaban al'umma. Don Allah, daga cikinsu waɗanda suke samartakar ɓeraye su tuba, su koma ga Allah, su kalli Annabi Muhammadu, su tuba, su yarda cewar waɗannan kuɗaɗe na al'umma ne. Don haka waɗanda suka cancanta a yi masu aiki da su, su ne al'umma. Kuma don Allah muna roƙonsu su bar irin wannan cushe ga tsarin a kasafin kuɗi na ƙasa.
Ga wannan abu da ya faru kwanan nan jijiya na magana shi yan sanda da aka samu da zargin cin hanci da rashawa. Abun kunya ya ke kallon lalacewa.
Ai, ba 'yan sanda ba ne kawai, kusan ko ina ana rashawa yau, ko ina. Na 'yan sanda ka san nasu ya bayyana ne saboda su hulɗarsu kullum da talakawa ne. Kaga in ɗan sanda ya tsaya da a hanyar Basawa, in za ka je Hunkuyi, dan Allah in mutum ya zo da bakar mota da bakar glass, ana iya tsaye da shi? Amma in mai bus ya zo fa, baka ga sai ya bada na goro ba? In mai NAPEP ya zo fa, ƙarshen ƙarshe ma in mutum na tukin goyin ɗin nan, ka san sai ya bada kuɗi ɗan ₦20, ₦200. To shi yasa na 'yan sanda ya bayyana. Amma rashawa ba alheri ba ne ga ƙasa, sai dai na 'yan sanda ya yi muni saboda su ne gateway na dokoki a Najeriya. Don haka bai kamata ma a ga ɗan sanda yana cikin waɗannan abubuwan ba. Su kuma daga ɓangaren su da sauran ma'aikata, muna roƙon gwamnati ne ta inganta aikin ɗan sanda da sauran jami'an tsaro, ta ba su kuɗaɗen da ya kamata na alawus alawus da na uniform da na kayan aiki, a inganta musu tsarin ofis na wajen aikinsu, a kuma ƙara ɗaukan ma'aikata a aikin ɗan sanda da sauran jami'an tsaro, yadda za a inganta musu aikinsu, kowa ya samu walwala da wadata.
Shin ba rasa rashin kwarewa ne ga 'yan sandan aka ga har sun tare shugaban ICPC suka yi wannan?
Ba rashin
Sun tashi da duty post. Me ke jawo 'yan sanda da yawa suna shiga irin wannan?
Ba rashin kwarewa ba ne. Ai 'yan sandan Najeriya suna cikin 'yan sandan da suka fi kowane 'yan sanda iya aiki da wayewa a duniya. Yanayin ƙasarmu ne da yadda mahukunta suke tafiyar da hukumar 'yan sanda. Wasu ƙasa yanzu ɗan sandanmu in ya je course a Pakistan, wallahi in ba shi ya inganta uniform ɗin ma da zai sa da kuɗaɗen allowance da za a bashi na tafiya ba, in ya sa uniform ya je conference da ɗan sandan ƙasashe da suke haɗuwa, wallahi za ka ga abin kunya ne shi. Saboda uniform na Nigerian Police shi kanshi yana buƙatan gyara. Za ka ga uniform nan, ka san rigar tasu baƙa ce ko? Za ka ga nan ya koɗe, amma wai shi ɗan sanda ke sawa ya yi aiki. Don haka duk wanda suke ganin za su iya samun na goro daga hannun shi ba tare da sun san shi ba, suna iya wulaƙanta kansu a gaban shi. To kuma kaga sai suka yi ma wannan shugaban ICPC, wanda shi aikin shi fa ya hana rashawa ne gaba ɗaya, sai suka zo kuma suna tunkararsa da wannan magana. Kaga wannan ya zama abin al'ajibi. Don haka su kame kansu, amma mafi girma shine hukumomin su inganta aikin ɗan sanda.
Ya nuna cewa rashin da na cewa rashin kwarewa, kuma wani darasi ya kamata ɗan sanda ya koya a irin wani abu?
Ba rashin kwarewa ba ne, kamar yadda na nuna maka, yanayin ƙasa ne da yadda mahukunta suka yi aikin ɗan sanda rikon sakainar kashi. Ka gane ko? Da yau za a inganta aikin ɗan sanda, a bashi bukatunsa, a koma zama da shi a barrack, ya zo ofis ya samu biro da kayan rubutu, ya zauna a ofis a kan chair, ya samu uniform ta hanyar sauƙi, wallahi ɗan sandan Najeriya zai komo ne yadda tarihin 'yan sanda yake. Ai lalacewar ɗan sandan Najeriya ba wai tun fil azal ba ne, lalacewa ne wanda in ka ƙirga ko Bai fi shekara 30 ba.
To darasi za su koya akan ɗan sanda, abin da ya faru da su?
Su riƙe girmansu, su riƙe kansu, kuma duk tsanani, duk rintsi, kada mutum ya nemi cin hanci.